Yadda ɗan majalisar wakilai ta tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa ya samu tarba kenan daga ɗumbin masoyansa gabanin ƙaddamar da rabon kayan arziki da kuɗi kimanin naira miliyan 100 da aka raba wa shugabannin jam'iyyar APC da magoya bayanta a mazaɓarsa.
Yau gashi abin da ake cewa wasanmu na bara bana ma ya dawo. Wannan taro da muka kira a yau, taro ne da muka kira, idan ban manta ba, shugaban jam'iyya muka gaya masa shugabanni ne zai kirawo domin a zauna da su a tattauna a yi hidimomi da aka saba yi, musamman wannan wata mai albarka da ya kama watan Ramadana. Bayan shugabannin nan da aka ce a kirawo a matakin local government wanda ba su wuce mutum 27, a matakin mazaɓu wakilci aka ce a kirawo. Amma yau ga shi taro Allah cikin ikonsa, ba da kuɗin mota ba, ba an raba lada ba, ba an yi yekuwa ba. Yau ga taron da in mun ga dama za mu ce a kawo akwati a kasa.
Wasu daga cikin kayan da aka rabar a wannan rukuni na farko sun haɗar da buhunan shinkafa guda 2,000 da kuma buhunan gero 300, sai injinan ban ruwa 200 da kuma na'urar sanyaya ruwa 100 da aka raba wa mata. Sauran kayayyakin arzikin sun haɗa na buhunan siminti 1,000 da kuma bandar na kwano 500. Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce ba da tallafin na da nufin rage raɗaɗi ga al'ummarsa, inda ya ce za a ci gaba da yin haka ne lokaci-lokaci don tallafawa ƙoƙarin gwamnatin tarayya don inganta yanayin rayuwar al'umma, musamman ma masu rauni.
Wannan ya tuna min cewar muna nan daram. Abin da kuke faɗa da taken da kuke wa jam'iyya a nan ya zama gaskiya, domin abin da na gani a nan ya daɗa ƙarfafa mun gwiwa, ya tabbatar mun da cewar zaɓe dubu in dai za mu kira taro na shugabanni kawai wanda za mu shiga ɗaki kawai a tattauna a fito, sannan a saki saƙonni su tafi mazaɓu. Amma yau ga an waye gari taro har da rumfunan taro an fito daga cikin headquarter an cika dandalin taron da muke yi ko lokacin ana yi gobe ko jibi zaɓe haka ake cika gurin nan. Ga shugabanninmu na matasa, ga shugabanninmu na mata, ga shugabanninmu na mafarauta wanda suke tsare mutuncin jam'iyya kuma su tsare mutuncin shugabanni. Sannan ga shi cikin ikon Allah jagororin jam'iyya da suke wannan ƙaramar hukuma mai albarka dukkaninsu ga shi kowa yana nan babu sofa. Babu sofa ne ko ɗaya. Ina so in fara da roƙon 'yan jam'iyya da sauran mutane da suke matakan shugabanci da mu yi wa Allah godiya kuma mu ci gaba da zama cikin haƙuri da godiyar Allah. Na ji duk masu maganganu na baya, kowa ya miƙe in ya tashi ƙare maganarsa sai da je yana cewa wai Allah ya jarrabe mu kuma mun yi karo da ƙaddara. To ni ina so in yi amfani da wannan kalmomin nasu, amma harshen nawa daban. Allah ya jarabce mu, Allah mun gode. Kuma malamai da suke cikinmu da malamai da suke waje su shaida ne, Allah ɗin shi ne ya ce baya jarrabar kowa a rayuwarsa sai mumini yake. Allah baya jarraba jahili. Allah baya jarraba zindiki. Allah baya jarraba muhassadi mai hasada. Idan kaga Allah ya jarrabe ka, Allah yana kyautata maka zato ne. So dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu gode wa Allah jarrabawar da ya mana, kuma Allah ya ba mu iko muka tsallake ta. Mu gode wa Allah, jarabawa ce wadda muna sa rai da biyan buƙata ta mu ta kanmu a ranar duniya, ko muna sa rai da biyan buƙata ta al'ummar mu baki ɗaya ranar gobe kiyama.
Lawali Ibrahim Babangida, WTV.